Babban kuskuren da maza suke yi, kana soyayya da yarinya, kuna soyayya, kun jima kuna soyayya da ita, kwatsam sai ga wata yarinya kuma ta zo tana son ka, tana ƙaunar ka, tana girmama ka, tana girmama 'yan uwanka, tana maka biyayya. Duk abin da namiji yake so a jikin mace tana da shi kuma tana yi maka shi. Kuma ta nuna interest za ta aure ka, kuma ga wannan budurwan da kake tare da ita. Ita baka san matsayinka a gare ta ba, baka san cewa tana son ka za ta aure ka ko kuma a'a ba. Ba ta maka abin da kake so, ba ta girmama ka. Amma wai kai ka mata alƙawarin cewa za ka aure ta. To kai wani irin mutum ne? Kai namiji ne da baka tunani? Sai an ce maka ka bar wannan ka koma wancan, sai an gaya maka ita? Wato maza da yawa har yanzu ba su fahimci abu ba. Shi namiji yana zuwa a soyayya da zuciya ɗaya, yawanci, ba duka ba. Ita kuma mace tana zuwa da lissafi ne. Lokacin da kuke soyayya da mace, mace tana soyayya da kai idan bata samu wanda take so ba za ta yi soyayya da kai. In ana tafiya ana tafiya, idan wanda take so ya presenting kanshi, to za ta bar ka ta koma gunshi. Idan ta tashi barin ka kuma ba wai haka kawai za ta ce ta bar ka ba ne ba na son ka, a'a. Ko ta creating ɗin faɗa tsakaninka, ko kuma ta ce a'a, akwai wani dangin da ake so a haɗa su kuma ba son shi take yi ba. Ko ta yi creating ɗin faɗa wanda ba za ku iya sulhuntawa ba har abada saboda ta rabu da kai. Kar ka yi tunanin cewa ta bar ka ne haka kawai, ta kai tunanin cewa saboda wannan faɗan ne kuka rabu da ita. Abin da baka fahimta ba shine mace tana iya soyayya da kai amma a zuciyarta ba aurenka za ta yi ba ko kuma ba son ka take ba, amma kuma tana baka lokaci kuna soyayya da ita saboda su they are very good in pretending, sun iya pretending. Mace za ta iya karɓan number wayanka, kana tura mata saƙo, ta karɓi number waya, ta karɓi number maza guda 14. You understand? Kowane sati tana iya karɓan number namiji guda 10. A wata zai kama nawa kenan? Zai kama maybe 30. To wannan kawai su ringa tura mata saƙo a wayanta ko a WhatsApp, a buɗe wayanta a ga maza ne suke mata magana. Ita abin alfaharinta ne ma maza suna mata magana, ya ɗaga mata aji a gun ƙawayenta. Ai wannan tana da farin jini. Amma fa dukanku ba aurenku za ta yi ba. Kawai tana amfani da ku, tana catching cruise. Tana wasa da feelings naku. Kai kuma you are serious, kana ta tura mata saƙo. Wani lokaci tana ga saƙo ma, wani lokaci ta maka reply, wani lokaci ba za ta maka reply ba, tana ɓata maka lokaci, mace kenan. Za ta iya ɓata maka, ka yi tunanin cewa mace za ta iya ɓata maka lokaci. Kai kuma ka sake jiki, kana ta kashe mata kuɗi, kuna tafiya, kana komai, amma ita kuma tana hangen wani. Maybe yana makaranta, tana magana da shi baka sani ba. Suna hira baka sani ba. Dalilin da ya sa baka sani ba, tana maka ƙarya. Dalilin da ya sa baka sani ba, tana da zurfin ciki da ɓoye abu. Suna tafiya baka sani ba, ta ɓoye komai, mata suna da zurfin ciki. Ko mamanta ba za ta iya sani ba, mamanta kaɗai za ta iya sani amma kai ba za ka sani ba. Kai kuma kana ta gaya wa mutane cewa wannan budurwanka ne wanda za ka aura. Ita kuma ba ta taɓa presenting kanka a gidansu ba ko a gun ƙawayenta. Ko da ta yi presenting ɗinka ma, a zuciyanta ta san cewa ba kai za ta aura ba. Kai kuma ga wannan daman ya zo, wannan yarinyar tana son ka kuma za ta aure ka kuma tana maka abin da kake so. Kai kuma kana tunani, kai ni bana son in yaudari wannan. Ai wannan in na yi wannan na ci amananta. Ita kuma tana so ta ci amananka ba. Remember, tana so ta ci amananka kuma tana ɓata maka lokaci, shekarunka na tafiya. Kai, bari in baku labari. Ni na san wanda zai bar ƙasan nan ne karatu zai tafi. Amma yarinyar shi ta ringa kuka cewa in ya tafi to ya zai yi, ya zai bar ta. Amma saboda kukan nan da ta yi sai ya fasa tafiya. Zai tafi ƙasan waje ne fa karatu kuma rayuwan shi zai yi kyau, ƙila ya samu aiki a can. Amma ta yi kuka in ya tafi ya bar ta ta shiga uku. Ya bar tafiyan nan ya zo ya yi makaranta a Najeriya. Daga ƙarshe kuma ta zo ta yaudare shi, ta rabu da shi, ta auri wani. Shi kuma yanzu ba daman tafiya ƙasan waje. Mace kenan. So farko abin da za ka yi a soyayya, ka yi focusing kanka, ka sa kanka number one before any other things. Wanda kake tutiya da ita, kake gadara da ita, tana da baffa, tana da baba, tana da mama, tana da yaya, tana da kawu. Yanda kake ji da ita ma haka take ji da su. Yanda kake tunanin cewa kai kake mata komai, eh, su ma suna yi mata. To me kake tunani? Shine kuskuren da maza suke yi. Mafi yawa maza suna wannan kuskuren.
Dama ya samu amma baya utilizing daman shi. Za ka ga maza da yawa ba sa utilizing chance nasu. To daga nan kuma za ka ga cewa maza za ka ga sun zo suna da na sani cewa kai, ai da na yi wata yarinya da ta nuna min soyayya, ta nuna min ƙauna, amma yanzu ban da wannan daman. Wancan kuma wanda na damu da ita ta zo ta yaudare ni. Kai ne ba ka yi amfani da damanka ba. Duk lokacin da ka samu dama, to ka yi amfani da damanka, kar ka yarda damanka ya wuce. Idan ita ne ta samu wannan daman, wallahi ba za ta yi sacrifice maka ba. So ya kamata ka san wannan very important. Ka sa kanka first, farin cikinka first, ba farin cikin wani ba. Farin cikinka first before any other thing. Ana auren mace ne ba don komai ba saboda wanda za ta kawo maka kwanciyar hankali, girmama ka, bi jagorancinka, yi maka biyayya, girmama 'yan uwanka. Ba wai wanda za ka ringa haƙuri da ita ba. Wanda kai kake binta amma sai dai ka yi haƙuri da ita, ba za ta yi haƙuri da kai ba. Ba a yin wannan kuskuren. Wannan shawara ne kyauta, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ina da littafin dokokin soyayya, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, sirrin mallakar mace. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Allah sa mu dace.